Wato su ne waɗannan. Wato jama'a, kamar yadda ake gani, to a gaishe ku, mai martaba ya amsa. A gaishe ku masu da waɗannan bayan Allah suke, wato suna da rawar da suke takawa a lokacin yaƙi.
A ƙwarai da gaske, kamar da faɗa ma ai idan lokacin yaƙi ya aka to sannan su kuma waɗanda na dokar daji ne, akwai su mai dawa, akwai maƙabiya, akwai maƙabi, akwai kirai, akwai su da gagawanka da mai dozanka da kireninka da ajinka da mai dawa da sauransu. Mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode ƙwarai da gaske.
Manyan shugabanninmu ne a zaune a wannan wuri. Don Allah a gyara, don Allah. An riga ta malam. To waɗannan kuma su ne su wa kenan?
Wato makaɗan ɗan alzaki da ai kaga da waɗanda sun ga kaga ana cewa kenan tuntu, wato a kuma kamar yadda muka faɗa duka waɗannan asalin su daga mayaƙa ne, saboda an bar yaƙi sai kayan yaƙi suka koma na farauta. To kaga wannan a irin ko kuma irin yadda suke yi ma namun daji da kayan daji dabara ne a wajen farauta shi ne suke nuna.
To duk dai al'amarin hikima ne. Wato
Wannan matuƙar abun farin ciki ne, kuma za mu duba mu tabbatar da cewa har yanzu al'adu irin namu na gargajiya har yanzu suna existing, ba su shuɗe ba, suna nan. Kuma duk wanda yake ma jayayya akan irin wannan ya taho irin wato kamar Argungu lokacin da za a yi irin wannan wasanni na gargajiya, zai tabbatar da cewa ba mu bar al'ada ba. Har yanzu arewa cikin al'adunmu ana yin su yadda ya kamata, kuma za mu ci gaba da ƙarfafa gwiwa wajen gudanar da irin wannan abubuwa na al'adu, kar ya zama al'adunmu ya shuɗe.
Gaskiya mutanen jihar Kebbi da kuma mutanen masarautar Argungu, duk abin da ka sani na al'ada da ya shafi al'ada, babu wani abu da suka bari. Idan ana yin wani abin sai ka ɗauka cewa kamar rufa ido ake maka, amma wani abu ne wanda yake tun kaka da kakanni da suka gaje shi suke yi kuma ba su bar shi ba. Wannan abu ne wanda yake idan aka ci gaba da shi zai jawo baƙi masu zuwa ziyara na buɗe ido su ga cewa mu mutanen Arewa muna da abubuwa na al'ada na ban sha'awa. Wanda
Ni bayani, waɗannan abubuwa suna ƙara muna zumunci, sannan suna kawo ci gaba, kama baƙi suna zuwa. Duk inda ba baƙo ba ci gaba. Don haka irin waɗannan abubuwa da babu su wasu wurare, sai ka ga yanzu ga mutanen Nijar sun zo, ga mutanen Lagos, ga mutanen Abuja, daga dai ko ina an haɗu. Ta nan za a ƙulla zumunci, za a ƙulla aure, za a ƙulla kasuwanci. To don haka sai mu ce muna amfani da su wurin ci gaba na jama'anmu.